Wato ya zama fiskun, ya zama fasikanci ne, ai khurujin anil haqqi wad-din, ya fita daga abin da ya shafi gaskiya da addinin Allah. Kuma Allah ya ce wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. A irin wannan matakin ne shedanu suke yin wahayi ga waliyansu domin su yi jayayya da ku. Kun gane kuwa? A wannan matakin ne sai kaga ka samu wanda yake kan bata da kan tafarki mara gaskiya, za ga yana da fasaha da falsafan da zai yi jayayya da kai. Ba komai ba ne, shedan ne yake kawo mishi aka. Sai ga in ya kawo ma wani misalan, in ba Allah ya baka sabati da fahimtar addini ba, za ka iya da shi ba. Saboda suna da misalai kala-kala, suna da abubuwa na ruɗu. Idan wa'azi suke, in suka fara wa'azi suka fara kama misalai, sai hankalinka ya kama. Ba kowa ke ba su wannan misalan ba sai shedanunsu. Shine Allah ya ce wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedanu ne suke musu wahayi zuwa ga waliyansa domin su ja da ku. Ko muƙabala za a yi, shedan yana nan a kansa, sai ce ka ce mai kaza, ka ce mai kaza. To kuma duk abin da shedan zai faɗa, in ko ka riƙe littafin Allah, maganar shedan ba za ta kayar da maganar Allah ba. To shi yasa in mutum ya riƙe gaskiyar, ya san littafin, ya fahimci addinin, sai ga duk abin da maƙaryaci zai kawo sai ka rushe shi. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Yanzu misali, mutanen da suke cewa komai Allah ne, shedan ne ke musu wahayi kan cewa su ce komai Allah ne, kuma ya kawo musu dalilai gamsassun da kai ƙwaƙwalwanka zai kama cewa kuma fa abin da suke faɗi kuma kaman haka ne fa. Ko ba haka ba ne? Zai ce maka ai da Allah da muka ce komai Allah ne, ai Allah ya faɗa, annabi ya faɗa cikin hadisul qudusi, ya ce idan mutum yana nafila, man adali waliyyan faqad azantuhu bil harb wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana nafil fili sai na so shi. Idan na so shi, zan zama ganinsa da yake gani da shi, sai in zama jinsa da yake ji da shi, sai in zama hannunsa da yake taba abubuwa da shi, sai in zama kafafuwansa. Sai ce to me ake nufi a nan ba Allah ba? In Allah ya zama kai, to ka zama Allah ke. Yanzu wannan hujjan wa ya ba su shi? Shedan shi ne musu wahayi ya ce a ku faɗa musu haka. To kai kuma in kana da dalili wadihi, sai ka ce ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba, sai juyawa. Yanzu kamar misali, zaka ji sun ce shehunansu suna da kalman kun faye kun. Ka san kun faye kun kuwa? Shine faɗin fa Allah cikin suratul Yasin, inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu me kun fayakun. Lamarin Ubangiji in Allah ya ga daman faruwansa, in ya ga dama babu sababi sai ya ce kasance, sai ya kasance. Ma'ana da Allah ya ga dama ba zai samar da mu ta hanyar uwa da uba ba, cewa zai mu kasance kai sai mu kasance. Da Allah ya ga dama ba zai halicci sama cikin kwanaka 6 ba, cikin sakan ɗaya sai ce saman kasance, sai ta kasance. Kun bayyanta? Komai Allah sai ce kasance, sai kasance. To suka ce shehunansu ma suna da wannan kumfaye kullum. In ka ce to ina dalili, sai su ce to Allah ya ce waliyina idan ya rantse ma Allah sai Allah ya barrantar da shi. Sai su ce to me yau wannan in ba kun faye kun ba? Ma'ana wali idan ya ce yau za a yi ruwa, sai ruwa ya sako ratatatatatatatata, sai ce to wannan ita ce kun faye kun. Kun bayyana jama'a? Yau za a yi dare biyu wallahi, kawai sai aga kawai rana ta fara fadawa, kawai sai aga gari ya yi duhu. Kaga an samu dare ɗaya, ga kuma na biyu za a shiga. Sai su ce maka to wannan me in ba kun faye kun ba? Sai su baka hujja da wannan. In ba kana da ilimi ba, sai ka rasa da me zaka ba su ansa. Shin wannan kun faye kun ce? Ko kuma yadda? Sannan wani lokacin ana fassara abin ma ta wancan, idan wali ya yi rantse ma Allah sai Allah ya bar rantsar da shi. To an tashi fassara sai a fassara shi wani lokaci ta fuskan yadda mutane za su samu kafar da za su yi ɓanna. Kun fahimta? Yanzu idan wali ya ce sai zai rantse, in ya rantse Allah sai ya barrantar da shi.
Ma'ana Allah ba zai kunyatar da shi ba. Kun fahimta? Kawai misali ya ce wallahi za a yi ruwa yau, wallahi za a yi ruwa yau. Kun fahimta? Ya ce ku jira, wallahi wallahi za a yi ruwa yau. Kun fahimta? Kuna zaune ko sai ga ruwa. Yanzu tsakaninku da Allah wannan kun faye kunne? Lamarin waye? Lamarin waliyin ko lamarin Allah? Shi ne abin da ake magana. Shi fa kun faye kun lamarin Ubangiji ne. Shi kuma wannan ba shi ne suke ce shi shehi ya kawo cikin baitinsa ya ce saƙaniyar latifu na hawa kankan warrabbu a afani makana kunkun. Haka ya ce Ubangiji ya ban matsayin kun faye kun. Kun faye kun ta Allah ce, ba wani bawa da yake da ita. Shi ko wancan babin tarantsuwa Allah ya barrantar da waliyi. Shi wannan fa kun faye kun shi ne ka ce ba tare da shi Ubangiji in ya ce sama ya kasance ba tare da kwanuka shida ba, wa ya kira? Wani ya kira? To kaga bambancin kenan. Shi Allah bai kira kowa ba saboda shi ne Ubangijin. To kai kuma da ka kira Allah to ba kun faye kun, Allah ne yayi, ba kai ba ne. Da haka da wali ya ce wallahi sai an yi ruwa, yayi idafar kalmar dawa da Allah. Wallahi sai an yi ruwa yau. Kana zaune kawai sai ga ruwa.